Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 5 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bakin ciki ne ya shiga Baba Munkaila domin jikinsa ya bashi abin da Dubu ta faɗa ba gaskiya ba ne, saboda ya san wace ce ita, amma gani yake me laifinsa don yana son hukunta Dubu domin ta faɗi gaskiyar magana. Gani yake idan ya hakan shi zai kawo musu ƙarshen duk wannan guje-gujen da ake yi. Tunda tun farar safiya ya ji labarin abin da ya faru yake tantama a kan Dubu don kowa ya san irin hatsabibancinta. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Wata uwar harara ya watsa wa Dubu sannan ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Yanzu inna, saboda na hukunta Dubu shine na ɓata miki rai? Tunda haka ne na zama hannuna daga cikin sabgarta shi kenan." Yaya babba ta wara hannu a alamun abin ya mata daɗi ta ce, "Sadakallahul azim, kana jin me yake faɗa ko Garba? Dama me Munkaila yake yi mini, ka gaya mini waye gatan Dubu bayan Allah da manzansa idan ba ni da kai ba?" Baba Abubakar ya sake ƙasa da murya ya ce, "To duk na ji wannan inno, amma don Allah ki taho mu tafi ɗaki." Yaya babba ta biris da Baba Abubakar. Tana cewa, "Don Allah ka yi mini iyaka da Dije, saboda tsoro nake ku tafi ku bar ni da ita," cewar yaya babba tana satar kallon Hadiza. Ras gaban Hadiza ya faɗi jin kalmar mahaifiyarta, da sauri ta ce, "Innoni kuma me zan yi miki? Duk gidan nan babu wanda ya ƙullace ni yake jin haushina kamar Dije. Dubi irin kallon da take yi mini, haushina take ji saboda na ce ta buɗe mini ƙofa na je wajen Dubu. Don Allah Garba ka gaya mini me na yi mata, ko zargina take akan mutuwar mahaifinku ne?" Sam wannan maganar ba ta yi wa duka 'ya'yan yaya babba daɗi, da cikin yanayin rashin jin daɗin maganar ta ya ce, "Haba inna, me kike yi haka ne? Kowa fa a wajen nan ke yake kallo. Saboda Allah me mutane za su ɗauka? Jiya jiya mahaifinmu ya rasu, amma kina wannan abubuwan." Ya ƙarasa maganar yana dafa kafaɗarta. "Sakar mana kafaɗa ta Garba." Yaya babba ta faɗa a asali, ba musu ya sakar mata kafaɗa. Sai kawai ta miƙa wa Hadiza hannu ta ce, "Allah ya ji kanki ba don kin mutu ba Dije, don Allah bayan ke akwai wanda yake faranta mana a duniyar nan?" Hadiza ta girgiza kai tana murmushi. Yaya babba ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki ce Garba ya matsa daga gabana ko na fice na bashi waje." Gefe Baba Abubakar ya matsa, DJ ta samu ta lallaɓa suka shige da yaya babba ɗaki. Suna niyyar tafiya daga wajen suka ji ƙarar abu tim daga bayansu, da sauri suka waiga sai gani suka yi Inna Furaice da ƙaton buhunta tana ja, Auwalu shi ma yana ja, wai dole a bar ta ta fita, ta yafe wa zaman cikin gidan, ita ma sai da suka sha fama da ita sosai sannan a suka samu ta koma ɗaki. Baba Abubakar ya dubi Dubu ya ce, "Dubu, in ce idan muka je da ke za ki iya nuna mana ta wajen da kika ga fatalwar?" Dubu ta gyaɗa kai, suna haɗa ido da Baba Munkaila ya watsa mata rara. Shi kansa Baba Abubakar zuciyarsa raya masa take tabbas akwai wanda yake son tsoratar da mutanen cikin gidan, tunda wanda ya mutu ya mutu kenan har abada baya ƙara tashi. Dubu suka tasa a gaba tana gaba suna biye da ita a baya, sai wani ɗari-ɗari take ita ala dole tsoro take ji. Zugar mutane ne suka yi dafifi don ganin ta wajen da Dubu ta ga fatalwa da idonta, ita kuwa hakimar kanta sai ƙara girma yake, musamman yadda ta ga mutane kowa ambatar ta yake ana jinjina mata.
Bisa ga ƙoƙarinta na tunkarar wajen. Daga can hanyar banɗaki suka hango wasu fararen kaya, daga nan wasu suka fara cin birki, sai kuma hular marigayi mai carbi da iska take kaɗa ta sama-sama. Mamaki da tajibi ne ya kama su, hatta Baba Munkaila sai da ya zuba kayan ido. Ɗaya tsagin na zuciyarsa na son aminta da abin da Dubu ta faɗa sakamakon kayan da ya gani, amma yana tuna wace ce Dubu, zai ji ya ƙi aminta da komai. Baba Abubakar ne bismillah ya ɗebo kayan yana ƙare musu kallo, zuwa can ya kalli Dubu yana shirin yi mata magana, sai kuwa ta zabura tamkar wacce aka ɗana wuta. Can bayan Zulfa'u ta maƙale tana cewa, "Baba Abu, wallahi tsoro nake ji." Baba Munkaila ya karɓi kayan yana jujjuya sannan ya ce, "Amma gaskiya ana raina mutane hankali." Baba Abubakar ya gaba yana cewa, "Dole mu san abin yi, amma tabbas akwai wata a ƙasa. Da alama wani yake son ko kawo yamutsi. Amma kowa ya kwantar da hankalinsa, komai ya zo ƙarshe." Baba Munkaila ya hau muzurai yana zara idanu ya ce, "Ko ma wane ne, ni da hannuna zan ci ubansa, dan na san na gida ne ya aikata wannan abin. Amma duk wanda yake da hannu a cikin wannan tafiyar sai na kusa tsinka shi gida uku." Ya ƙarasa maganar yana yi wa Dubu kallon idan ma ke ce za mu gauraya da ke. Kafin wani lokaci tuni maganar fatalwa ta fara zaga cikin garin Ɗangoro har da masu isar da labarin abin da bai faru ba, kasancewar kowa da abin da yake ji shi yake idarwa. Dubu, ki kwantar da hankalinki, idan ma don wannan ne kamar an yi an gama a wajena. Ba dai ni na haifi Garba ba. Yaya Babba ta ƙarasa maganar tana kallon Dubu cikin sigar lallashi. Dubu ta tura baki tana cewa, "To ai ke sai an gama magana da ke lafiya ƙalau, sai kawai daga baya ki sake shawara. Gaskiya ni dai ni so nake na koma birni gidansa, ko kuma ki ce su dawo garin nan, wallahi sai mun fi jin daɗi tunda a nan muke ci kamar ba ke kika haife shi ba." Yaya Babba ta yi jim sannan ta ce, "Ba zan koma birni ba domin Malam har wasiya ya bari akan kar mu kuskura mu bar gidan nan, to kin ga saɓa miji haramun ne, amma Garba ko ya ƙi ko ya so dole ya dawo gidan nan da zama." Baba Munkaila ne ya kawo kai zai shiga ɗakin mahaifiyarsu, amma ya ga mutane sun yi carko-carko a ƙofar ɗaki. Ya tambaya ko lafiya? Hadiza ta taɓa baki ta ce, "Inna ce suke shawara da Dubu, shi ne ta koro mu waje." Haushi ne ya ƙara kama shi don ya san da iskancin da Dubu take yi, mahaifiyarsu ce take ɗaure mata. Ɗaga labulen ɗakin ya yi suna haɗa ido da Yaya Babba ta ce, "Kai Munkaila, ka tara mini ‘yan uwanka yanzun nan, ina son magana da ku." Kallon Dubu ya ga ta yi ɗaya-ɗaya a cinyar Yaya Babba. Gudun neman magana ya sa bai tanka ba, ya amsa ya fice, don baya raba ɗayan biyu, Dubu ce ta kitsa mata wata maganar. Ba a ɗauki lokaci ba iyalan Yaya Babba suka cika ɗakin, kowa da abin da yake kisima a zuciyarsa. Dubu na ganin haka ta saci jiki ta tafi yaɗa kayan aikinta, domin da alama tana ganin wankin hula zai iya kai ta dare, don ta ga mutanen gidan ba su da alamar tafiya. Na san za ku yi mamakin ganin wannan taron, amma ba wata doguwar magana ba ce, gaba ɗayan ku so nake idan an yi sadakar bakwai kar wanda ya sa ƙafarsa ya fita daga gidan nan. Akwai babban taron da za mu yi gaba ɗaya a gidan nan, musamman kai Garba, tunda kai ne babba. Yaya Babba ta yi maganar tana ɓata fuska don kar ma wani ya nemi ya kawo mata wargi. Suna ganin haka ya sa babu wanda ya musa mata, sai dai cikin ladabi ɗaya bayan ɗaya suka tashi suka fita, kowa yana wani lissafi daban a cikin zuciyarsa. Baba Munkaila yana lura da duk wani shige da ficen Dubu, sai dai kamar yadda ya sa mata ido ita ma tana ankare da shi, yi ta kamar babu wani shiri da take haɗawa, don shi kansa a wannan lokacin ya fara rage zarginsa a kanta.
Tun da yamma ta kawo kai goshin magariba ƙafafuwa suka fara janyewa daga cikin gidan. Kowa daga awwalan magariba ya riƙe abarsa don kowa a tsorace yake. Wannan dalilin ya sa zaman cikin gidan ya gundiri. Ya gundiri Hajiya Nafisa matar Baba Abubakar da iyalanta. Allah ya sani ita dama ba ma'abociyar son zaman ƙauye ba ce, don ta kusa shekara 5 ba ta kwana a garin, sai dai ta je ta dawo a ranar. Haka ma daga ɓangaren 'ya'yanta, shi ya sa ba su cika wani sakin jiki da mutanen gidan ba. Bayan sallar isha'i, daga can bayan ɗakin marigayi suka fara jin kiran sallah da muryar marigayi mai carbi. Kasake mutanen gidan suka yi, aka rasa mai zuwa kiran mazan da ke ƙofar gida don sanar musu da abin da yake faruwa, don kuwa hantar ciki ta kaɗa saboda lokacin dare ma bai gama yi ba, don ko 9 na dare ba ta yi ba. Tana gama kiran sallar ne ta fara wasa wuƙa, ji kake kuyas-kuyas, sai da ta ƙara matsowa hanyar cikin gidan. Ta fara wani irin kuka mai kamar haniniyar doki. Gidan tsit ya yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Tun da Dubu ta jaka tana cikin muryar marigayin kakanta ta fara cewa, da alama yau za mu ɗebi mutanen gidan nan da yawa, amma duk wanda ya cinye tuwon daren yau ya tsira, ba za mu taɓa ko fatarsa ba. Daga can ɗakunan mutanen ɗakin na jin haka suka fara kantamar tuwon da ko minti 20 ba a yi da kwasarsa ba. Da zafinsa suka riƙa ci saboda tsira daga kaidin tawagar fatalwa. A ɗakin Inna Furai kuwa faɗa ne ya ɓarke tsakanin Lantan da Inna Furai a kan siɗin kwano, har Lantana ta jawo shi ta ƙwala Inna Furai silba a goshi. Dubu na daga wajen da take laɓe tana jin hayaniyar mutane, sai dai ta kintaci lokaci ta fara wani irin nishi mai ban tsoro tana cewa, duk wanda ya ji sautin tusarsa, duk wanda ban ji sautin tusarsa ba, shi ma wallahi babu mai hana mu ɗaukansa a cikin daren nan. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.